الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم. جماعة، السلام عليكم. Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya tare da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da wanda suka bi shi da imani har zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah samu na ciki. Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi. Na duwa Malam Sheikh Ismail Idris, malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu. Sa'i na ƙasa, Allah ya gafarta masa. Muna ƙara yin addu'a mujaddadi Sheikh Usman bin Fodi, Malam Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello, Allah ya gafarta musu. Muna ƙara yin addu'a da Allah tabaraka wa ta'ala da malam shugaban masu malamai ta ƙasa, Fadilatul Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa tsaro, ƙara masa kariya. Muna ƙara yin addu'a gare ku duka bayan Allah da kuke halarta wannan zama. Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku tsaro, Allah ya ƙara muku kariya. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Kamar yadda aka sani, wato darasi samun shigarsa wato alheri ne, kamar nan da muka tarun nan. To ko ka ce komai ko baka ce komai ba, ka samu darasi, domin a yarda maka ka zauna ɗin a arziki ne. Wani an zai zauna sai ce dakata. To kai tun da kai ka zauna, to kai wa Allah godiya. Sannan abu na biyu muna wa Allah godiya shine ba wai an tayar da mutum dole sai magana. In ka zo ka ce Allah saka da alheri, ai wani ya faɗa nan ya yi wa'azi, ko ba haka ba? Ba lallai ka ƙaƙo wani abu da kai ta shan wahala ba. A hankali abin da ka faɗan nan yanzu, kamar limamin saya yanzu, jawabin da ya bai fa'idar ba, ya ba da fa'ida. To daidai khairul kalam ma qalla wa dalla, ko ba haka nan ba? Kuma gaskiya malam ya yi nasarar wato tarbiyyantar da mutane, domin da ba a koya mutane yin takaitattu ba, da sai a rasa inda za a yi kafin mutum a taro shi ma. To amma kowa ya san yadda zai tsaya. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Malam ya je wato Kigali, Rwanda, kafin Ramadan, kuma da ya je yin jawabi a wurin minti 7 ake bashi. To duniya ce fa. To nan har aka zo aka baka sai an taro ka. Malam kuma ya rubutu a nan, amma da ya je can ya ga maganar rubutun ma aiki ne, gare a ajiye kawai da ka. To da bai yi aikin ba, rubutun karatun ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? Shine ma'ana wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sannan kuma Allah ya ba malam lafiya. Wannan abun babban arziki ne gare mu duka, ko ba haka ba? Yawwa, in baka gane haka ba, in an jibgo maka wani aikin sai ka gudu. To amma shi ya iya ɗauka dan zai iya. Shi yasa kuke ake ce tajdid. Abin da ake nufi tajdid shine Allah ne ke tayar da wasu a cikin ƙarni kan ƙarni, sai su yi shekara ɗin 100. Ba wai su mutum ɗaya ne zai zauna shekara 100n ba, a'a, mutanen da za su zo su kai shekara 100n ake tayarwa. Shine ma'anar tajdid ɗin. An gane ko? Ba wai ai malam yanzu shi ya koma ga Allah shekara 26 da rasuwarsa, amma gashi Allah ta da wani yana ci gaba. To haka ne, shine tajdid ɗin. A manufar da yake da tun da yake ta gaskiya ce, to ba za ta tsaya ba. An gane ko? To don haka addu'o'in da muke wa malam ɗin nan, wallahi duk wanda ya ji wa'azin da malam ya yi wannan sati ya san Allah ya kuɓutar da al'umma. Allah kaɗai ya san miliyon da suka yi nasara. To wallahi tallahi ni kaga dai ana gama wa'azin fa gwamnati ta bugo ta ce min da Allah gaya malam kafin su aiko da mutane dan Allah sun gode. Ka duba yadda muke ta taɓurza da yan kafin wannan lokaci din, kuma sai ga sun zo da kansu suna godiyar da kansu. To ranar da mutum bai san inda yake ba ta shiga uku.
Don haka mustawar da Allah ya kawo ka nan, ka tsaya iya nan, kar ka wuce. Muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.